Tun shekarar 1999 ne aka koma akan bin tafarkin mulkin dimokuraɗiyya a Najeriya. Tun wancan lokacin ne 'yan siyasa ke ta sauya sheka daga jam'iyya zuwa jam'iyya domin cimma muradunsu. Lamarin da ake jin ya taimaka matuƙa wajen dagula siyasar aƙida da kishin ƙasa don ci gaban al'umma. Dambarwar magoya bayan mataimakin gwamnan jihar Sokoto, Malam Maniru Muhammad Ɗan Iya, Walin Sokoto, nuna rashin jin daɗinsu akan rashin tsayar da shi takara. Abin da ya baiwa 'yan jam'iyyar adawa ta APC talla da cewa Maniru da magoya bayansa za su sauya sheka zuwa jam'iyyar APC. Kwandin magoya bayan Maniru Ɗan Iya, maza da mata, suka fito kwansu da kwarkwata suka yi tattaki daga Hubbare zuwa gidansu da ke Runjin Sambo don ƙara jaddada goyon bayansu ga Walin Sokoto Alhaji Maniru Ɗan Iya. A ƙarƙashin jagorancin Shamsuddin Umar Mai Akwai.
Da social media kamar su jajirtattun mutane matasa sun sanarwa su zo su tattaki su zo a nan gida domin tare murna na cika shekara 4 a matsayina na gwamnan jihar Sokoto. To bayan nan jiya ko kwana ta sauka saboda yanayi na al'umma da al'adanci, lokacin mutum yana mulki kuma ran zai sauka a samu al'umma su yi da to shi ƙoƙari ya zauna lafiya da mutane, shi yi ƙoƙari shi umarni da wannan damar su taimaki al'umma waɗanda yake tare da su. Wannan abin da kuka yi, ina tabbata muku ya zama sadakatar jariya zuwa gare ku. Domin idan mutum ya yi aikin alheri aka yi ta aka nuna da duniya, to shi zai sa sauran jama'a da waɗanda za su biyo baya su za su koyi da wannan aiki. Ji daɗi, Allah bai ba shi ikon cewa ba, Allah ya saka mu kowane ku da mai ci alheri. Kuma da ni wanda Allah ya sani ban da kalma da zan yi umarni da ita ta in muku godiya. Ubangiji Allah ya saka muku da alheri. Ubangiji Allah ya saka muku da mai ci alheri.
Ƙarshen rahoton kenan. Umar Bandi Ƙofar Kuri, Hausa Bakwai TV, daga Sokoto, tarayyar Najeriya.